To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na wato tattaunawa da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri a yau. A cikin shirin ina tare da Sheikh Muhammad Yahaya Albataskumi, shugaban gidauniyar Baitul Ta'awun kuma babban limamin masallacin da ke garin Suleja, wato Baitul Ta'awun Masajid. Allah shiga wato malam, muna maka barka da zuwa.
Barka da malami.
To masu kallon, ba tare da lokaci ba za mu duba wato aikin hajji da kuma falalar shi tare da shi Sheikh Muhammad Yahaya Albataskumi. Allah shiga wato malam, kaji maudu'in da za mu duba.
To alhamdulillah.
Maganar aikin hajji da falalar shi. Za mu so mu fara tun daga nan gida.
Na'am.
Me ya kamata maniyaci, kafin a kira shi mahajjaci a ce maniyaci, wanda ke shirin tafiya aikin hajji ya fara yi tun daga nan gida Najeriya?
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaman yadda tambaya ta gabata daga mai gabatarwa, Allah ya saka masa da alkhairi, shine menene ya kamata a ce a maniyaci ya fara yi tun daga nan gida kafin ya zama mahajjaci? Nan tambaya ta ba da ma'ana sosai. Kwarai da gaske, akwai wanda ake kira mahajjaci, shine ƙasidil kenan, wanda ya yi niyyar zuwa aikin hajji daban, kuma wanda ya shiga haramar aikin hajji shi ma kuma daban. Kamar misali, mutum yanzu ya himmatu ya ce yau Juma'a, bari in kimtsa in tafi sallar Juma'a. Kaga tun daga wannan za a ce wannan mai niyyar zuwa Juma'a ne. To yanzu abin da ya ke tattare da shi shine daga lokacin da zai yi ƙoƙari ya tashi, ya ga ya yi wanka, ya sa kayansa masu kyau, mai yiwa ya shafa turare, duk ana son wannan, har ya zuwa lokacin da zai je masallaci. To kaga wannan duka mai niyyar sallar Juma'a ne, bai shiga sallar Juma'a ba. Da me yake shiga sallar Juma'a? Shine daga lokacin da ya yi kabbara harama. Wannan ala sabilil misali ne. To saboda haka shi ma maniyaci yana da shirye-shirye kafin ya je ga cewa ya yi harama. Daga nan gida har ya tashi ya je inda za a sauke shi, misali idan a Jidda ya sauka ko a'a a Madina dai, duk yanzu wannan yana nan a matsayin wato ƙasidul hajji ne, ya yi niyyar aikin hajji ne amma bai shiga alfarma ta aikin hajji ba.
A Sadda mutum malam ya je zuba kuɗi ga banki aka ɗauki sunan shi, bai zama mahajjaci ba har a ce an je hukumar aikin alhazai ta jihohi ko ta kasa ta har tantance shi.
A'a. Har yanzu Ba a kiran shi mahajjaci tukunna.
Ba a kira shi ga mahajjaci.
Wannan mai niyyar aikin hajji ne. Yakan zama mahajjaci ne daga lokacin da ya isa miƙati, ya yi harama da aikin hajji. To a lokacin ya zama mahajjaci. Da haka a lokacin ne hukunce-hukuncen mahajjaci ke hawa kansa.
Amma duk waɗannan matakan da zuwa wajen hukumomi daban-daban da neman fasfo da neman ko in ce biza a turanci da biyan kuɗi ta banki, duk ya gama wannan har a ce ya shiga jirgi ya je Saudiya, duk yana matakin mai
To wannan yana matakin mai niyya ne, amma bai zamo mahajjaci ba. Ba ka zama wa mahajjaci sai lokacin da ka je kai harami a miƙati. To daga wannan lokacin shine ka zamo mahajjaci zuwa lokacin da za ka ƙare aikin hajji.
To malam, mai niyyar zuwa aikin hajji?
Alhamdulillah. To mai niyyar aikin hajji, abin da ya kamata, akwai abubuwa da ya kamata da ya tanada tun farko, kamar yadda yake Allah Ta'ala ke mana ishara a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara, yana cewa: "Alhajju ashhuru ma'luman, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah." Sai ya ce: "Wa tuzawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa."
To wani wannan duk ka kawo su da Larabci.
To.
Munan da ba mu sani.
To misali dai aya ce. Allah Ta'ala ce: "Alhajju ma ashhurun ma'lumat." Shi aikin hajji ana bayar da shi ne kenan cikin wasu watanni sanannu. Waɗannan watanni su ne kamar guda uku.
Shine ainihin wato tun daga niyyar za ta fara kenan daga cikinsu, kuma a cikinsu ne ake gabatar da aikin hajji din. Shine kamar Shawwal, Zulqa'ada da Zulhijja, su ne waɗannan. Kuma Zulhijja Wato watanni guda uku.
Watanni uku. Bayan azumin Ramadan, watanni 3 da za su
watanni guda uku da za su biyo baya. Daga nan niyya tana iya shiga, kayan niyya. To idan dai kana da niyya, kayan niyya din a cikin waɗannan abubuwa, to tun wannan lokacin ake buƙatar wato kamar wato za ka fara forar da kanka saboda kimtsawa da shiryawa zuwa shiga cikin shi wannan babban aiki din. To idan haka ne, wani abubuwa ake buƙata a kiyaye? To shine sai Allah ce faman farada fihinnal hajj, duk wanda ya fardanta wa kansa, yana ganin ya ɗau himma yanzu ya tafi aikin hajji, to shikenan fala rafasa, to sai ya kiyaye an rafasu, sawa'un tun kafin aje din da kuma in an je, bayan an je. To yanzu tun kafin aje ake buƙatar ka kiyaye wannan. In an ce rafasu shine mai rafasu? Shine yashashshar magana.
Wato wannan halaye kana magana tun daga lokacin da kake mai niyya.
Tun lokacin da kai niyya yawwa, za ka fara horar da kanka Da su wajen janye musu.
za ka fara da su.
Babu rafasu wala jidala, babu jayayya, wala fusuka, babu kuma fasikanci, yin abin da ba kyau ba, fil hajji. Ko da Allah su ma da su ce fi ashharul hujja, amma sai ya ce fil hajji domin a nuna maka kaman an shiga cikin dai alfarma, tun da ka riga ka daura niyya, ka shiga cikin wannan alfarma na ka fara.
Za a iya cewa wannan cikan magana ce ta Qur'ani.
Yawwa, shine cikar magana ne da balagar magana, sai aka ce kawai fil hajji. To sai Allah ta'ala fil hajj sai ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. To kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi, Allah yana sanar da shi. Sai kuma Allah ya ce wa tazawwadu. Abu na gaba shine sai ku yi guzuri. To kaga abin da yake bayan kimtsawa irin na tanadar wa kanka nutsuwa da rashin rafasu da rashin jayayya, kame da kanka kammalallen mutum a wannan lokacin, domin kana fuskantar wani aiki da zai ƙara kammala ka. To sannan kuma sai ka nemi guzuri. Guzuri za ka ce ai kala biyu ne, amma sai Allah ya ce fa inna khairaz zad, amma mafi alkhairin guzuri da zaka nema, kaga wannan dai kafin a je haji ake magana, shine attaqwa. Ce to shine jin tsoron Allah. Ka nemi guzuri domin wannan tafiya, guzuri na abin da zaka ci, guzuri na abin da zaka sha. Daman kuma shi guzuri yana daga cikin sharaɗin da sai da shi ne ma tafiyar take yiwuwa. In babu shi, to tafiyar ma daman ba za ta yiwu ba, domin da Allah ce walillahi alin nasul hijjil bait, sai ce liman istata'a ilaihi sabila. Allah ya fardanta, ya wajabta aikin hajji ko, amma inda an bari aka sai ya zama wajibi, sai aka zo da wani abin da ake kira badal, sai ce liman istata'a ilaihi mai sabila, ga wanda yake da ikon tafiya. An tambayi manzon Allah menene sabil, sai ya ce azzaduwar rahila, ma'ana guziri da kuma abin hawa, ma'ana ka mallaki abin da zaka ainihin wato ci ba tare da in ka je can zaka wayi gari kuma ka koma roƙo ko bara ko wani abu ka zama nauyi akan mutane ba. Kazalika yana daga cikin guzuri kuma abin da za ka bari wa iyalanka, wanda yake har ka je ka dawo ba tare da sun tagayyara ko sun shiga wani halin kaka na kayi ba.
To malam, dangane da halayya da yanayin cuɗanya ta mutane, da muna jin mutane na cewa daga lokacin da shi mai ne zuwa aiki fara bin layi, kila ko na an san fasfo ne, ko aka je ofishin hukumar alhazai aka fara bin layi, ko wajen hawa mota, ko wajen shiga jirgi, ko tun daga can idan an sauka Jidda wajen shiga bayi, sai a ce mahajjaci to daga nan ka fara aikin haji, saboda duk abin da za ka yi sai ka yi haƙuri. Ba a haka abin ko dai wasu halaye ne ake so mutum ya siffanta da su daga lokacin da za a ce kila ka fara waɗannan ayyuka matsayinka na mai niyya?
ka riga E, to wannan din shine ake nuna, amma ba yana nuna ka shiga aikin hajji ba. Kamar da na faɗa, aikin hajji ba a shigansa sai lokacin da ka je miƙati kai harami. To daga lokacin ka shiga aikin hajji.
Rukunin aikin.
Yawwa, eh, shine ma ai nake na fara kwatance na da kamar mutum ne yanzu ya tashi yau Juma'a, ina da niyyar Juma'a. To kaga ai tana da abubuwan da ya kamata ka kiyaye. Shine in son samu ne, kamar yadda na faɗa, kai wanka, kai kaza, kai kaza, kai kaza, sannan ka kama hanya ka tafi. In son samu ne, in zai yi ka je da kafa, haka ake so. To waɗannan da duk kana cikin shirye-shirye ne na Juma'a, kuma akwai alamar Juma'a jikinka, saboda yanzu kayan da ya kamata a ce ka wuni da shi ranar Alhamis, ka canja shi, yau Juma'a ne ka canja daban, ka sa turaren ka mafi kamshi, ka kama hanya ka je masallaci. Har yanzu dai ba za a ce mai Juma'a ba. Yaushe ne za ka shiga cewa yanzu mai Juma'a?
Sai lokacin da aka yi kabbara harama cewa yanzu to Allahu akbar, to yanzu ka shiga cikin falala da sallar Juma'a. Amma duk abin da kai a baya kimtsa kimtsa ne, shiri ne domin sallar Juma'a.
To suna wannan niyya da ake ma mai niyyar aikin hajji ko mahajjaci ko Mai niyyar aikin hajji.
Mai niyyar aikin Yawa, kasid kenan.
Duk magana ce ta da ya kammalu.
Yawa, ya ya daidaita, duk waɗannan ana buƙatar su.
ya siffanci da haƙuri.
To kuma abin mamakin shine zaka samu yawanci haka za ga alhazan, zaka samu cewa ba sa kulawa da waɗannan abubuwa ɗin. Sai ga tun a wajen karɓan su a fasfot ɗin, wasu da rigima, wasu da zage-zage, gashi nan dai wajen shiga jirgi ɗin ba wani abin nan, gashi nan dai abubuwa dai ga suna wanda bai kamata a ce mutumin da yake shirin irin wannan ibada mai mahimmanci a gabansa, Yawa, ya fara da husuma da jayayya da rigima da dai abin da ya kama da haka.
Ga fara husuma.
Wannan suna daga cikin kurakurai da dama daga cikin irin kurakuran da alhazanmu suke aikatawa. Kuma ba nan zai baka takaici ba, lokacin wannan kafin a shiga ne ake buƙatar ka kiyaye irin waɗannan ladduba ɗin. To wasu bayan an shiga, kai wasu ma in ka yi sa'a a in sun fito daga masallaci za ka samu a harami a nan suke daba, za ka samu jayayyar ake, musu ake. Wani lokacin abin da zai baka takaici ba, sai ka samu cewa ana musu ko akan ƙwallo ko akan wani abu ko akan siyasa.
Wanda aka bari nan gida Najeriya.
Wanda aka bari nan gida Najeriya.
To malam, duk bayan an gama dukkanin bin ka'ida da matakai daban-daban na tantancewa tun daga shiga mota har zuwa hawan jirgi da sabka da yanayin hulɗa da jama'a da gaisa da su, bayan an sauka, kafin a shiga a ɗauki miƙati, waɗanne ayyuka ne mai niyyar zuwa aikin hajji ya kamata a ce bayan jirgi ya sauka da shi ya bar Najeriya su kuma ya fuskanta?
Alhamdulillahi, wato idan jirgi ya riga ya tashi da mutum ya bar Najeriya, a ba wani abin da ke gabansa in banda shirin yin harama da aikin hajji. To nan kuma ya danganta da inda za a je miƙati, kuma wannan yana da alaƙa yanzu da dai sai a ce kawai zuwansa miƙati. To daga lokacin da ya isa miƙati, to daga lokacin ne ake maganar kuma yanzu zai fara harama da cewa ya shiga ayyukan aikin hajji. A misali, akwai miƙatai guda biyar da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ainihin wato miƙantar da su. Ya ce ainihin wato hunna li ahliha wa liman ata alaihinna min gairi ahlihinna, a liman yuridul hajja wal umra aw al umara. Annabi da ya iyakance mana waɗannan miƙatai, daga cikinsu akwai Zulhulaifa, sannan akwai wanda ake kira Karnil Manazil, akwai Zata Arƙi, akwai kuma Yalamlam, akwai kuma Juhfa. Waɗannan su ne miƙatai guda biyar. Ya danganta daga inda ka fito. To yanzu dai mai magana akan mu namu, yawa, namu miƙatin shine Juhfa. Juhfa ɗin nan, yadda akwai tattaunawa sosai akan halin da ake ciki a wannan
To kafin a je can malam wajen ɗaukar miƙatin, waɗanne abubuwa ne kamata idan jirgi ya sauka da mutum ya fara fuskanta?
Na'am.
Zai fara neman sanin aikin hajji ne ko neman wasu ƙarin bayanai ne kafin a ce an kai ga miƙati?
To ina faɗan wata magana sau da dama a munasaba irin wannan, shine nakan ce gaskiyar zance shine ya kamata mutumin da ya himmatu zai je aikin hajji ya tsaya ya duba irin kuɗin da yake ɗauka ya bayar domin zuwa wannan aiki na ibada masu tsoka. Misali, wala Allah miliyan 4, wala Allah miliyan 5, ga bana ma Ya tafi ma wajen miliyan 9.
miliyan 9.
Za ka iya ɗaukan wannan kuɗin ka bayar don ka je ka bada wannan ibada mai mahimmanci wanda yake rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. To amma abin mamaki shine cewa wato kuma za ka fara shirin nan, wani zai fara shiri tun daga wato shekarar abin nan bare da ta wuce. To ya fara shirin fa zai je aikin hajji, kaga yana da wajen wata 11 alal akal. To amma kuma a ce a irin wannan lokaci sai ka samu cewa ba shi da wani lokacin da ya kamata a ce kuma ya tafi ya je ya san wannan ya ake wannan aikin hajji bisa ga tsarin shari'a. Wannan shine abin takaici. To alhamdulillahi, ana da tsare-tsare a da irin na karantar da alhajai, suna zuwa 'yan saminoni da shauransu da shauransu.
Lakcoci.
Yawa, da 'yan laccoci da ake yi, da ma wasu wuraren ana yi practical. Amma gaskiya ba za ka gane cewa ba za a ce ba sa suna amfani waɗannan abubuwan da ake ƙwarai da gaske, amma mafiya yawan mutanen mu ba abin da suke amfana daga cikin wannan.
Saboda abu ne kamar na lokaci ɗaya zai yi wahala ya ɗauka in ba dama mutum yana da ido ba. Abin da yake mashakil na aikin haji mashakil ne masu faɗi wanda ya kamata ka ba wa kanka lokaci, ko da ɗaɗɗaya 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 ne kana ɗauka cikin shekarar nan, za a gane da abin da ake abin nan. To amma idan ka ce yanzu wani ma, to sai ka samu wanda ake yi a nan ɗin ma ba zai je ba, sai a tashi kuma. To kaga yanzu sai in ya sauka a Jidda ne misali, zai ce yana neman masaniya yaya za a yi aikin hajji. Ai daman kana sauka a Jidda ko a Madina, yanzu ka riga ka shiga nan official ne, ba wani bata lokaci, za a sa ka a mota ne sai ina, sai a kai ka ainihin wato hotel masauki. Ba wani maganar a jira ka ko menene menene makamancin wannan, babu wannan. Kazalika in a Jidda ka sauka, kamar da sauran lokaci, kawai daman kana sauka kana wutowa jirgi an abin nan naka, za a sa ku a motoci ne sai ina, sai Madina. Ana kai ku Madina shikenan an watsar da ku. Ana masa da dama ba za ka abin nan ɗin official ɗin cewa a zo abin nan ba, ba ko wana jiha ne suke da wannan Ba suke ba da wannan koyarwar ba.
suke ba da koyarwa.
Shikenan sai mutum da ya kare shi da yana zuwa masallacin manzo Allah dan kwanakin da aka yi, daga nan kuma shikenan officially an zo an sake ɗebo alazai an dawo da su ne Makka. Shikenan daga nan wani ma za ka yi ta ganin irin waɗannan kurakuran cewa ba abin da aka sani tun daga lokacin da aka zo cewa yanzu za a zo, an zo inda miƙatin da za a yi ainihin harama, kamar yawanci tun da yawanci tamattu'i akan yi. To sai ka ga mutum tun daga nan yana labbaik Allahumma bil hajji wal umra ne, bisa dai tsarin da zaka tsaya kana ta mamaki bai san yadda ake yi ba. To kaga wato wannan yayi kama da abin da Bahaushe wani din ya je bitar, to amma dai wannan din lokacin da ya je ya sauka kuma sai abin ya rikice masa, saboda a lokaci da aka bashi bitar mai yiwuwa ma ana tashi ya manta. To kaga wannan kenan in haka ne. To kaga
Malam, kafin ka ci gaba bari mu dan tsallan baɗake. Za mu ce yanzu ya kamata tun daga har cikin jirgi kenan a ɗan ringa shirya koyarwa ta wucin gadi da bayan an sauka da kuma idan an kai alhazai masaukai kafin su hala a ce ana musu koyarwa ta wucin gadi.
Yawa, wannan shine abin da ya dace, saboda yanzu idan ka ce ka yi wa mutum bita sati 2 da ya wuce, a kwakwale irin namu, yawa aka zo yanzu ya dan shiga rububin zuwa kam zuwa a
da bin layin mota da bin layin ko ya kwana
mota ko to ka gani da ɗan abin da zai shiga dai kafin ya shiga jirgi. To wallahi a nan ina gaya maka kusan duk gaba ɗaya an watsa. So saboda haka ina ga abin da ya dace a nan shine sai a sake tunatar da mutane a cikin jirgi ko kuma bayan ana sauka, duk da cewa ina ga kamar ana ɗan zama ai kafin maybe a shirya ko a bus ɗin a ɗebe ku in kamar a Jidda aka sauka. To kaga ma dai a nan kafin a ce za a ɗebo ku a kawo kuma sauƙi, akwai ɗan gurin da zaka ga an tara rukunin kamar jirgin da ya zo. To a irin wannan ya kamata su malamai da ake ɗauka don yin wannan aikin su ƙara jan hankalin alhazai, a ƙara tunatar da su, a yi musu bita. To sai ka ga mai yiwuwa mutum abin da ya manta sai ka ga ya iya tunawa. Wannan gaskiya tsarin inda a ce za a hukumar alhazai za ta faɗa a musamman malaman da ake ɗiba don yin wannan aikin, a ƙara cewa to irin wannan muhalli ya kamata a nan ya kamata a zage, saboda bita da aka yi a nan mai yiwa an manta ta, da haka ana buƙatar a tunatar da ita. Sannan kuma zan dukkan wani gaba da aka je daga cikin gabbai ya zan cewa akwai tunatarwa. Alhamdulillah wasu na da wannan ƙoƙarin, kuma ana samun wasu zaka ga masu ba su daga cikin irin official da aka ɗiba, amma za a ga suna ɗan ƙoƙari su ɗan faɗakar. Za a ga a hotel, za a ga in an tafi Mina suna wannan ƙoƙarin gaɓoɓi, haka zalika a Arfa duk zaka ga irin waɗannan ana ɗan wannan ƙoƙarin, amma dai gaskiya baya wadatarwa duk da haka.
Bai isa da haka, akwai wanda ake bari a baya.
Yawa, akwai abubuwa, akwai inda ake bari da a baya da yawa. Da haka yana buƙatar dai wato a ƙara zage damtse, a ƙara yin abin da ya kamata saboda a taimakawa alhazanmu, a tabbatar da cewa sun je sun yi wannan aikin haji karɓaɓɓe tabbacece tun da baya
da ka kama da karɓaɓɓe. Waɗanne ayyuka ne a cikin aikin hajji wanda dole sai sun cika sannan aikin mahajjaci za a ce ya zama karɓaɓɓe, bai bar kowane ɓangare ba? Kamar a ce wannan farlan sallah ne, duk wanda ka rasa ɗaya to za a ce sallah ka ta ɓaci. Waɗannan rukunai ne ke cikawa su zama wannan aikin hajji ya kammala?
Na farko dai shine ana buƙatar niyya tabbacacciya wanda dole sai da ita, ba aikin da yake karɓuwa ba tare da niyya ba.
To ita niyyar daga ina mutum zai Tun sadda ka ce za ka biya kuɗin aikin hajji bana ko kai zubi ko dai da
Alhamdulillah. To ai yanzu ka zama kasi ka yi wannan niyya din ai. To tun daga lokacin kake Kake ka zan maniyaci. Yawwa, sai lokacin da kamar da faɗa, maniyaci daban, mahajjaci daban. Shi yasa na kalmomin ma ake amfani da su, maniyaci. To kaga ka riga ka niyya, to tun daga lokacin ya zama niyyar dan taka kyakkyawa ce.
Da kuma mahajjaci.
Kuma wannan gaba ta niyya tana da matuƙar muhimmanci, ya zan cewa ka yi niyya din ne kawai.
Amma da ita niyyar wadda mutum ke yi tun daga sadda kai kulla niyyar cewa za ka biya, kamar sadda aka fara kiran karan maniyaci, ta wadata, ko idan ka je daga miƙata sai ka ƙara yin wata niyya ta shiga cikin rukunai na aikin hajji?
Ito kaga ai wannan ya bambanta. Shi ita niyya din ta wacce za ka yi lokacin da ka zamo maniyaci, niyya ce dama wanda kuduri daman haka yake. To kuma akwai lokacin da zaka in lokacin da ka je miƙati kuma akwai buƙatar a nan kuma bisa ga tsarin wato yadda Na'am.
Kulla wata niyya. Mutum ya kulla wata niyya.
Yawa, ya kulla wata ainihin wato niyyar ta hanyar ma lafazawa, shine ta yadda zaka fitar fili, labbaika Allahumma labbaika. Kaga a nan lokacin da kake faɗa bil umra aw bil hajji, ko na karɓa maka ya Allah da umara, ko kuma a umara tare da hajji, misali idan zaka yi kirani kenan. To kaga a nan kaman kana tajdidin niyyar tana nan, amma yanzu kana tajdidin ta ne da ita ce kake shiga cikin aikin haji mai ɗungurungum. Waccar niyyar tafiya ce, waccar kuma niyyar aikin hajjin ne. To kaga yanzu ita niyyar shiga aikin hajji tana samun niyyar tafiya aikin hajji. To yanzu muna magana ne akan niyyar tafiya, yawa, tafiya aikin hajji, wanda yake zamo niyyar kaɗin nan dole ne ta zamo khalisan lillahi. Kana tafiya zaka tafi ne don neman yardar Allah, saboda ka ba da ɗaya daga cikin farillan da Allah ta'ala ya ainihin fardanta maka tun da ka samu istita'a. Sannan kuma damar rukuni ne daga cikin rukunan musulunci wanda kake son ka je ka sauke, wanda Allah ta'ala ya ɗora maka. To kaga anan ma yawanci anan ake barin al'amura din da yawa. Kawai sai ka samu cewa masu biyan aikin haji ta abin takaici, zaka samu wasu dan gasa ne, wani ya je, ni ma ba shi da wani makasudi in banda kawai ya je.
Wani ya je sau biyu, ni ma zan yi sau
Yawwa, ya je sau biyu, ni ma zan je sau biyu, ko a'a, wani ne tun da ake ce masa alaji, ni ma zan je dan a ce min mai alaji. To kaga tun anan an samu tasgaro, an samu matsala. Dukka watsar da wannan. Kai abin da zai kai ka aikin hajji shine cewa wato za ka je ne saboda amsa kiran Allah, don ka ba da ɗaya daga cikin ainihin farillai da Allah ya fardanta maka bisa ga ainihin wato rukunan musulunci, da kuma mai neman yardar Allah. Shi ke nan, wannan shi ya kamata ka ji ka ƙudure a ranka. Kar ka yadda wani abu ya shiga cikin zuciyarka ba wannan ba.
Ɗaya kenan.
To daga nan shine bayan ka kyautata lokacin da aka isa miƙati kuma, to wannan shine sai ka ƙudure yanzu niyyar shiga aikin hajji. Kuma niyyar ce daman za ta bambanta wani irin aikin hajji za ka yi a nan. Wato kaga an bambanta kenan niyyar tafiya a lokacin. Kaga in ka je miƙati a niyyar ka, kaga za ka iya niyyar nau'ukan aikin hajji guda uku, ko niyyar tamattu'i, ko niyyar ainihin wato a ƙirani, ko niyyar ainihin ifradi. To kaga niyyar ce kawai za ta bambanta su a wannan lokacin. Yawa, kaga idan misali zaka yi tamattu'i ne, misali in Allah ya sa ka je ka an kai ka Madina ne, lokacin da aka zo miƙatin Zulhulaifa, kaga ka yi alwala, ka yi kaza, to zaka ainihin wato ƙudurce a ranka, shi ma ba sai ka lafaza ba. To na yi niyyar ainihin wato abin nan, na yi niyyar ainihin wato umara, shine abin da zaka fara ƙudurewa niyyarka. Sannan idan ka zo ka sa miƙa, sai labbaik Allahumma bil umra, na Allah na karɓa maka, na karɓa maka da umra. Wannan niyyar taka ta tabbata, shikenan sai a taho. In ka zo Maka, ka zo ka gama aikin umara, zaka je ka cire kayanka kamar yadda aka sani, ka sa kayan gida, kuma komai zai ci gaba. Sai kuma ranar 8 ga wata ne sai ka mai da haramin ka domin fita abin nan. To kaga wannan kana siffar tamattu'i kenan. Kazalika wanda ya ɗora shi kuma yayi niyyar umara da hajji a lokaci guda, shi kaga wannan ba zai cire kayansa ba, kaga shi yayi niyyar kirani kenan. Kazalika wanda kuma ya niyyar tamattu'i, shi kan daman yana zaune yayi niyyar tamattu'i ne, labbaik Allahumma bil hajji, shikenan Allah na amsa maka da hajji, kuma wannan shine niyyar sa dama. To kaga anan kenan akwai niyyar da ake yi ta shiga aikin hajji da kuma niyyar tafiya aikin hajji, suna da bambanci, kowanne suna da mahallansu.
To sai sauran rukunnan wa'anda dole sai da su za a ce aikin hajji mutum ya cika.
Na'am. Bayan mutum ya samu ainihin wato ya harama, akwai abin da yake ainihin wato rukuni ne Wanda dolensa ne ya tabbatar da cewa ya kiyaye, kuma sai da shi ne ya tabbatar da cewa ya samu ainihin wato tsayuwar Arfa.
To malam, kafin mu ka ci gaba za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za ka jerin wani waɗannan ayyuka da suke tabbata da su aikin hajji mutum ya zama karɓaɓɓe.
To ba laifi. To insha Allah.
Shirin tattauna ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Sheikh Muhammad Yahaya, babban limamin masallacin da ke garin Suleja na jihar Neja. Ni suna na Yahaya Hassan Iyata da ke jagoranta wannan shiri. Ku dakace mu, muna dawowa. To wadalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na tattaunawa, inda muke tattauna kai tsaye da Sheikh Muhammad Yahaya, babban limamin masallacin garin Suleja kuma shugaban ƙungiyar Baitul Ta'awun duka dai a garin Suleja. Allah shiga wata malam, barka da dawowa.
To in ka ce babban limamin masallacin Suleja kai shiru, ai sai ya ɗauka masallacin fada.
Babban.
To kaga ko wanda ka jawo aiki.
Allah shiga wata malam.
Wanda za mu yafi ƙarfin baki na.
To gaskiya. Babban masallacin Baitul Ta'awun. To malam, ka gyara.
Yawa, to ai.
Gaskiya ne. To malam, ka ba lissafin wato rukunin aikin hajji wanda sai da su in aka bar ɗaya daga ciki za a iya cewa aikin hajji ya balle. Bai
To wannan shi ne sai maganar ka tabbatar da cewa ka samu tsewar Arfa, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arfat, ana aikin hajji wato shine Arfat, kamar dai ishara ne cewa wanda duk ya samu Arfa ya samu aikin hajji, wanda kuma ya rasa shi Arfa to wannan ma ya rasa aikin hajji, kuma ba wani abin da zai iya ɗorawa da shi sai dai in wata shekara kuma ya koma ya ɗora daga nan ya samu ya ƙarisa.
Ya rasa
Yawwa, to daga nan abin da ya rage masa sai kuma kamar yadda a tsarin yake, wato mu dan tafi a tsarin sardan, ina ga masu saurare za su dan fi ganewa. Kamar yadda in an shiga aikin hajji, wato ranar 8 ga wata, bisa ga wannan tsari ya humu ce rukunai kaza, rukunai kaza, ina ga musamman dai masu dan ƙarancin abin nan ba za su fahimce mu ainin ba, amma muka dan zuba shi haka wala Allah zai iya fitowa, sai mu ce to wannan ga matsayinsa. Kamar yadda inda kamar misali mai ifradi ne ko dai ma mutum ya tamattu iya cire kayansa, kamar yadda aka sani ranar 8 ga wata ita ce ranar da ake fita Mina. Za a tafi Mina 8 ga wata, washe gari ainihin wato 9 ga wata kuma za a bar Mina zuwa ga ainihin wato Arfa. To ranar 9 ga wata kenan. To nan za a yi wannan tsayuwar Arfar, kuma wannan ainihin rukuni ne daga cikin rukunan aikin hajji. Za ka tabbatar da cewa ka samu tsayuwar Arfa, kuma la'allan an ce tsayuwar Arfa mutane sukan ɗauka cewa tsayuwar ake ƙiƙam. A'a, ba dai haka ake nufi ba. Ana buƙatar dai zan kana cikin wannan filin Arfa ɗin kenan, sawa'un kana zaune ko kuma kana tsaye. Amma dai akwai abin da ake so shine in ma ka kasance da safe da rana irin can lokacin da rana tana ƙoƙarin can za ta faɗi, to a lokacin in son samu ne ana so a tsaya ɗin. A lokacin a tsaya ɗin kuma ba wani abu ake ba, ana dagewa ne cikin addu'a. Ka dage kai ta addu'o'i iya iyawarka. Kana da buƙatar addu'a, ka yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa dangi, ka yi wa ƙasa uwa uba. To wannan da shi ne za ka kai ga cewa har rana ta faɗi. To daga nan sai ka yi ƙoƙari kuma sai a baro nan Arfa ɗin kenan. An gama da wannan sai a taho Muzdalifa. Muzdalifa a nan ne za a kwana. Idan aka kwana ana buƙatar idan gari ya waye misali shi kenan, a idan rana ta abin nan gari ya waye, asuba ta riga ta abin nan, to ta aka yi asuba, to a wannan lokacin ana so ka ɗan jinkirta kamar ɗan haske ɗan abin nan, ma damar baka da wata darura. To daga nan shine zaka kama hanya. Babban abin da yake aikin shine zaka tafi zuwa gurin jifa. To nan ne fa aiki yake sosai. Idan ka tafi zaka je kai jifa kamar yadda yake, zaka ɗibi tsakuwoyinka, zaka jefi ainihin jamra ta farko da abin nan tsakuwoyinka guda bakwai. Kowace kuma tsakuwa in zaka jefa ana so zaka yi ta tare da ainihin takbiri. So daga nan bayan ka gama jifa, abin da yake kanka kana da zaɓi, sai ka fita gaje ka yi aski in kana so. In kuma ba ka son aski kuma kana da zaɓi dai anan, ko dai ka tafo ka zo ka yi ɗawaful ifada.
Sannan ka yi ƙoƙari daga kayi ɗawafil ifada, tun da yawanci maganar yanka kam duka hadaya bayarwa ake yi, za dai a baka rasu cewa kuma wakilai za a yanka maka. To kaga daga nan abin da ya rige maka shine sai ka tafi aikin Makka, sai ka tafi Makka. Idan ka je Makka, za ka je ka yi ɗawafil ifada. Idan ka yi ɗawafil ifada ka gama, wanda duk za mu inda lokaci zai ba mu sai mu faɗi siffofin sa, ina faɗin surdan ne. To idan ka je ka yi ɗawafil ifada ka gama, shikenan ka fito. To daga wannan aikin hajjin ka ya cika. Duk wani abin da da ya haramta a gare ka a baya, to yanzu ya riga ya ainihin wato halatta gare ka.
halatta gare An fita wancan tsari.
Yawwa, an fita wancan tsarin. Bayan ka gama daman ɗawafil ifada, abin da ke gaban ka in anan ka bari, to lokacin sai ka yi aski a wannan lokacin. Da abin da ka jinkirta dai wannan, ko tsakanin yanka da aski ba matsala. In kai askin ka je kai ɗawafil ifada, amma sai da kai ifada ka je kai askin, duka dai ba abin nan. To ana buƙatar kuma lallai daga ka riga ka gama wannan ɗawafil ifada din, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka bar garin Makka ka dawo Mina ba tare da rana ta faɗi maka a cikin garin Makka ba. Idan ka bari har rana ta faɗi maka a cikin garin Makka, to kuma abin da zai ƙara hawa kanka shine dole sai ka ɗora wannan abin da jini. Yawwa, to saboda haka, ma'ana yanka nake nufi. Yawwa, to saboda haka sai kai ƙoƙari ka dawo Mina, rana ta faɗi maka dai kana Mina, kada dai rana ta faɗa maka kana ainihin garin Makka. To daga nan kuma za ka zauna a rana ta wannan kenan, kaga ana magana rana ta 10. To shikenan za ka dawo Mina, kana Mina rana ta har rana ta 11. Za ka bari sai rana ta ɗanyi ainihin wato zawali, sai ka tafi ka je ka kai jifa na biyu, sannan ka sake dawowa ainihin wato cikin Mina. Sannan sai kuma washe gari nan ma in rana ta yi zawali sai ka koma sai ka je kai jifa. In kana gaggawa daga nan ka gama kawai sai ka dawo maka. In kuma ka jinkirta ma, za ka iya bari sai ainihin wato a rana ta kamar 13, sannan sai ka je ka jifan ka ka baro Mina.
Malam, kamar wata ayyuka ne za a ce mahajjaci ya yi, za a ce wannan in ka yi su ka bata hajjinka ko hajji ta samu matsala?
Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke bata aikin hajji. Akwai kuma wasu abubuwa da suke bata shi kuma ko su tauye ladan. Misali, daga cikin abin da yake bata aikin haji, akwai kuma kai abubuwa da in ka aikata su kuma yi jubar biddam. Misali, za a saka ne kai yanka a maimakon su. Daga cikin abin da mahajjaci zai kiyaye wa aikin hajjinsa wanda zai bata aikin hajjinsa shine kusantar ainihin wato Iyali.
iyali.
In yana da iyali, kusanci iyali, wannan yana ainihin wato lalata aikin hajjin.
Wanda ya shiga aikin hajji zai fita batun iyali?
Ba zai fita batun iyali, wajibin shi ne, ko da ce suna tare da shi, idan har yayi
Ko da tare suka ce aikin
ko da tare suka tafi aikin hajjin, in ko har yayi wani abu makamancin wannan kafin a ce ya je ya tawafil ifada ya dawo, dan lokacin da ya zo ya aski komai ya halatta gare shi in banda idan ya gama jifa kenan, in banda iyali din. To wannan shine ake jira, in ya yi dawafil ifada ya dato, in dai har ya aikata kusantar iyalinsa kafin ya je ya dawafil ifada, to wannan ya lalata aikin hajjin shi. Ba kuma wani abin da zai iya yi yanzu na gyara. Yawa, illa iya sai dai in shekara ta dawo, abin da yake kansa ya koma sai ya dora daga nan kuma ya karasa aikin hajjinsa. Yawwa, da haka ba zai yanke shi ba, ba in shekara ta koma in zai koma ne misali zai kuma fara fresh ba, a wannan din daga nan zai dora, sannan ya tabbatar da ya kare shi.
Ya cika wannan.
Ya cika wannan wanda ya fara din, saboda ya yi abubuwa a baya. To akwai kuma wasu abubuwan da su kuma idan ka aikata ana son ka kiyaye su. In ka ku har ka aikata su, to abin da yake kanka shine zaka iya ɗora su da jini ta hanyar zaka yanka ainihin abin da ake kira fidiya. Kamar daga cikin abin da ya kamata ya kiyaye shine ba zai yanke farce ba, ba zai yanke gashinsa ba misali kenan, ba zai sa tufafi wacce za ta kewaye masa gaba ba, muddin an shiga dole yana tare da wannan harami din nasa. To waɗannan suna daga cikin ababe da ake buƙatar mai aikin hajji ya kiyaye. Kazalika iya in ya harama ba zai kashe wani abin farauta ba. In har ya kashe, to yana da jaza'i, sakamako da zai bayar. Ya ce yanzu ba za mu ga abin farautar ba, amma dai ta iya yiwuwa akwai ko wani tsuntsu ko wani abu kaza wanda duk zaka gani ba ka da damar ka farauce shi. Idan ko har ka aikata haka din, to kana da jaza'i da zaka bayar. Tunda da kafin ka shiga harama da aikin hajji ya halatta kai irin wannan farauta din. To yanzu tunda ka harama da aikin hajji shikenan, baya halatta ka taɓa wannan abu.
Babu waɗannan abubuwa da
Duk waɗannan suna cike da kuma da in mutum ya yi su.
Duk yana daga cikin, a'a, su waɗanci wancan suna ɓata, wancan kamar da na faɗa yana ɓata aikin hajji ne shi kai tsaye.
Ɓata baki ɗin.
Yawwa, shi kuma sai kuma kamar in ka warware niyya, shi ma to wannan ya lalata maka aiki.
To kamar waɗannan abubuwa ne kuma idan an yi su, su laifi ne, sai an yi gyara a aikin hajji.
To shine kamar irin yanzu waɗannan ɗin ai kanan yadda na faɗo maka ɗin, wannan na ƙarshe kamar laifuka ne. Kamar wanda ya yanke farcensa, to shikenan yana da abin da zai yi na ainihin wato na jaza'i, na gyara kenan.
Gyara.
Yauwa, kamar wanda ya yanke, ya cire gashinsa, duk waɗannan yana da wani abin da zai yi wanda zai yi ainihin wato ya maye gurbi akan wannan, shine ba da wani abu daga cikin ainihin wato a fidiya. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi yin magana akan irin waɗannan ɗin, shine duk mutumin da ya zan abin ya faru da shi, sai ce man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Da aka irga cewa ba za ka cire gashin ka ba, ba za ka yi so, amma idan wata darura misali ta same ka, sai ka cire gashin ko ka cire farcen ko wani abu makamanci haka, to fa fidyatun, to za ka ba da fidiya min siyamin, shine za ka yi azumi, aw sadaqatun, ko ka ba da sadaka gwargwadon irin wannan abin, aw nusuk, ko kuma dai ka yanka. Kana da zaɓi a cikin wannan irin na shi wannan jaza'i da za ka ba da bisa ga wannan.
Wannan.
To in har ka ba da wannan, to daman shi wannan bai bata aikin hajjinka ba.
Yanzu kamar misali wani mutum ya shiga aikin hajji, sai kila ko wani bugu ya same shi ga kai, ya zama jini ya hito, kila sai an aske wurin, an yi wani gyara, likita ya duba sannan. In irin haka ta faru da mutum, sai ya yi irin wancan abu.
Za a aske dole, amma kuma sai ya ba da wannan fidiya din, sai ya ɗauka cewa Allah ya jarrabe shi da haka din.
Sai ya yi Sai ya zo ya yi gyara.
Sai ya zo ya ba da wannan fidiya din.
To da yawa mukan ji malamai malam suna cewa idan ka je aikin hajji ko aka gama kaza aka gama kaza, to kila ka iya shiga cikin wata sabgar kuma. Ko a ce ka iya yin kasuwanci daidai wannan lokacin, ko ka iya saye ka saida, ko ka iya sauwa ka dawo da su. Waɗannan abubuwa ne wanda idan mutum ya je aji kuma za a ce wannan extra ne wajen ka, ka iya yin su ba su ɓata ma hajji ba.
Wannan haka ne, kamar siye da sayarwa yana daga cikin makasudi na biyu da yake goyuwa a cikin aikin hajji, don ka ɗora shi a niyyarka bai taɓa aikin hajjinka ba.
Wato in saye da sayarwa tun daga ma niyya kana iya kulla cewa.
Yawa, in na je kuma ina so in siya in sayar ko in siyo, domin yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya halatta kuma ya faɗa a cikin wato tsarin aikin hajji ɗin kenan. So da haka ba laifi cewa zina iya zan je na ba da faradin aikin hajji tsakanina da Allah, kuma na neman yardar Allah. Tare da haka in na ga wani abin da zan siya na siyar, zan siya in siyar, ko kuma wani abin da zan siyo in ka siyar, wannan babu laifi.
Duk inda mutum in dai ka shiga cikin aikin hajji, duk inda kai da saye da sayarwa bai bata ma aiki.
Bai bata maka aikin hajji ba. Wannan makasudi na biyu ne, wata falala ce da Allah ta'ala ya ta'allakantar da aikin hajji din. So saboda haka babu laifi don mai aikin hajji ya je ko da kuɗinsa ko a garin ya saya ya siyar don ya samu riba, wannan falala ce.
Kowane lokaci.
Kowane lokaci zai iya yin wannan, ba matsala ba ne gare shi.
To malam, kamar waɗanne irin ayyuka ne kuma waɗanda za mu kira su da na ban kwana da Makka za a ce to an fara shirye-shiryen dawowa gida Najeriya daga kwana kaza, kuku daga lokacin da aka kammala kai aski kai kuma ka aikin hajjin ka ya cika, to yanzu an so ka dinga yin abu kaza da abu kaza wa'anda su ne na ban kwana za a baro Makka.
To alhamdulillahi, ga mutumin da duk ya je aikin hajji kuma ya tsinci kansa a ainihin wato yanzu ya gama aikin hajjinsa, to abin da aka so gare shi shine ya yawaita ainihin wato ibada a waɗannan kwanaki, domin dama ce da ya samu.
Akwai an keɓance wata ibada koko dai?
Eto, kowace ibada za ka iya, amma dai abin da aka fi so a gare ka ka yawaita shine ka yawaita yin ɗawafi na nafila, saboda shine kowace ibada za ka iya yi a nan, za ka iya yi a can ko duka kuma ibada ce, amma wannan ibadar guda ɗaya ta ɗawafi shine baka da ita a nan. To da haka ana son ka yawaita yin ainihin wato ɗawafi da yawaita yin sallah a masallacin shi ainihin wato Makka ɗin, a harami kenan, saboda sallah a harami idan ka sallata ainihin wato tafi sallah a nan sau ainihin wato 100,000.
Falala ladan da zaka samu. To kaga wannan ba abu ne da ya kamata ka yi wasa da shi ba, saboda yanzu baka sani ba, mai yiwuwa wannan dama da kake da ita, ita ce guda ɗaya a rayuwa. Ka je wannan ɗin mai yiwuwa ba za ka sake komawa ba. To kuma ba inda za ka je a duniya ka yi irin wannan ibada ka samu irin wannan falala ɗin. So saboda haka ga mutumin da ya gama aikin hajjinsa, bai kamata ya shagaltu da surutai na duniya kamar yadda zaka ga wasu na yi, sai su kama yawace yawace, su shiga wannan shago, su fita wannan shago. Wasu haka suke, wasu kuma su zauna a hotel su yi ta musu, su yi ta rigima, wasu su kare da kalle-kallen TV da to wannan abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata ka duba cewa kai abin da ya kawo ka wannan guri ko wannan ƙasa ibada ne. Kuma Makka tsarin ta yadda Allah ya yi ta, wato daman Allah ya tsara ta ne guri ne na ibada. Shi yasa idan ka kalli yanayin Makka a bisa inda a ce dan Allah ya yi ta ne don ta zama gurin ibada, a tsari irin inda za a ce guri ne na shaƙatawa, ai za ka ga Makka ba ta da yanayi gurin shaƙatawa ko inda za ka ce za ka je ka shakata, babu a Yawa, ko ka buɗe ido, babu a Makka.
Ko ka buɗe ido.
So haka Allah ya zaɓe ta kawai daman dan ta zamo mai gurin ibada. Ai misali idan yanzu kamar daɗin zama ne haka, ka ji iska, ventilation da yanayi, za a ga ai ko Madina ta fi Makka ɗan daɗin Yawa, ɗan dausayi da daɗin zama haka.
Dausayi.
To ita Allah ya zaɓi gurin nan ya zama guri ne kawai fako, gashi nan a bushe, yawa, da zafi. To kaga idan dan buɗe ido ne, ba abin da zai kai ka Makka, musamman cewa dan ka je ka ji daɗi. To kaga kenan ba jin daɗi ka je yi ba, inda daɗin da zaka je to yana cikin wannan yawaita bauta wa Allah da zaka yi. To saboda haka sai ka dage a wannan kwanaki da ambatan Allah da zikirin Allah da yawaita nafilfili, karatun Alkur'ani, salati ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da yawan ziyartar masallaci, ka yi ɗawafi. Alal aƙalla dai ya zama cewa a ce kowace rana ka samu damar yin ainihin wato ɗawafi da yin kuma salloli a cikin wato harami, ba ka zo ka tare a hotel kai ta bacci ko kai ta surutu ba. Wannan yana daga cikin abin da bai dace
To malam, game da shi aikin hajji, tun daga farko har dawowa gida Najeriya, waɗanne abubuwa ne kake ganin ya kamata a ce malamai sun ƙara tallafawa da su don ganin an ƙara tsaftace aikin hajjin, wanda kake ganin har yanzu a bincike da kake kamar ba a yin su?
Na'am. Wato akwai abubuwa da yawa, amma dai abubuwan da suka fi muhimmanci shine kamar guda biyu. Abin da ya kamata shine wato malamai su ƙara kusanta da shiga, su ci gaba da cuɗanya da alhazai, musamman a lokacin da aka je ainihin garin Makka, saboda yawanci waɗanda suke aikata manya-manyan kurakurai a aikin hajji, za ka samu cewa in ka bibiye suka tattauna da su, za ga cewa jahilci ya kai su ga haka. Da wani kuma zai yi abin kuma ba shi da wanda zai tambaya, tunda abu ne da a koma iri ɗaya. To amma idan aka ce malamai fitattu haka, daman yanzu ya san malam wane ne, ya kasan su, ya san malam wane ne, zai yi sauƙi a gare shi irin yayi mai irin yayi ƙoƙari je tambaya, to na yi kaza, ya zan yi? Ko kuma ina son na yi kaza, yaya zan yi?
To ko kana yin tun daga karamar hukuma ma ma ta za a haɗa ta da malam su san shi.
Yawa, Yawwa, malam, eh, yanzu wannan jagoran ku ne, tunda dama ai haka ake yi ko wannan jagoran ku. Shi yasa zaka ga wato a ƙasashe mabambanta idan ka je, za ga su irin wannan in an ce ga jagoran su, za ga suna bin jagoran nasu. Daman ba su iya ba, yanzu sun dogara ne da yadda mai jagoran nasu yake. Duk inda za su je, kaza ne yayi kaza suna yi, yayi kaza suna yi, yayi kaza na yi. To irin wannan tsarin da wuya ka gani a wajen 'yan Najeriya. Kowa zaka ga abu ne da yake yi kawai, kowa yana yin ta kansa. Kuma inda za a gane akwai zurfin jahilci, wato mun tafi daga Madina sai muka zo Quba, kuma za a gane mutanenmu suna son addinin kuma su yi kamanta daidai. To da muka je, wanda ya dan jagorance mu, wanda yake shi jami'i ne na hukumar alhazai, to da aka zo aka yi, muka zo aka ce to muka dan to abin da ake da shi ne in an zo ba na abu ake nan ba illa iya ana yin ainihin wato raka'a biyu ne in an shiga wannan masallaci na Quba a tahiyatul masjid. To aka zo aka yi alwala, aka shiga aka yi. To kawai shi sai kuma lokacin da ake wannan sai ya dace akwai ɗaya daga cikin limaman Quba ɗin da shi da wani abokin shi haka yana suna zaune suna ɗan tattaunawa. To tunda shi yana ɗan jin Larabci, Sai ya taso, sai ya zo gurin wannan limami din, ya ce, "Assalamu alaikum." Kai suka fara gaisawa. Da suka gaisa din na haka, zai dan yi mishi magana. Duk gaba ɗaya mutanen kowa sai aka taho ru, "Salamu alaikum." Wato abin da zaka fahimta a nan, su tun da wannan jagoran nasu ya yi wannan gaisuwar, to su suna ga wannan wani nau'i ne daga cikin nau'in ibada.
Kowa sai ya gaisa.
Kowa sai ya yi wannan gaisuwa din, tunda yanzu ai gashi an zo gurin Laraba.
Jagora ya gaisa da
Eh, wannan ba wai zato nake ba. Bayan mun taso a cikin mota magana, to shi da Laraban da ya ga an taso yiwu an yi kansa limamin, sai ya Sai ya tsorata, sai ke ganin kaman wani abu ne.
Tsorata.
To shine sai nake cewa a'a, yana ƙoƙarin ya tashi ya gudu, ne wannan ya aka ce a shek ba wani abu ba ne. Ka san mutanen mu suna kwaɗayin su bauta wa Allah, suna duk wani abin da aka ce a garin nan suke tsammanin abu ne da falala.
Sun ga malam ya
Yawa, sun ga malam yayi, to suna ganin su ma wani abu ne mai falala, suna buƙatar su yi shi.
Sai sun yi shi.
To kaga yanzu a inda suka je suka ga malam yayi sun yi, to amma a inda babu malam fa?
Kila wani abin ma ya kamata a yi amma
Yawwa, to ya kamata ma a ce an yi abin, to amma kuma za ka samu cewa rashin malam din ya sa ba a yi shi ba, dan ba su san shi ba. Yawwa, to kuma yanzu inda a ce malam din ya faɗakar da su, to kaga da ba su yi wannan ba, domin wannan ai yana daga cikin nau'i ma na kwafsi, yana da nau'i ma na cikin
Ya kamata duk inda aka dosa shi jagora ba.
Yawwa, kai jagora ne. To a in ma za ka yi a zan gaisa da malam ne, kuma ba wani abu ba ne, ko da yake in ma babu waccar idea Irin aikin da ku dan jira ni anan, zan gaisa ne da wannan, ɗaya ne daga cikin limaman wannan masallaci, kuma ina son in gaisa da shi.
Ko ku ɗan jira ne.
Alal akalla da ba a yi wannan abun kunyar ba. Yawa, to kaga wannan yake nuna cewa akwai buƙatar malamai da ake ɗauka su kusa da alhazansu, ta yadda dukkan wata matsala da ta rikice musu ko su nuna musu, kuma dukkan abin da yake da falala din su nuna masa na da falala, abin da kuma ba shi da wani falala su nuna masa ba shi da wani falala. A misali yanzu idan ka je ka kana dawafi, za a ga mutanenmu akwai rigimar, kaga ana ta rigima da shi, sai shi ya yi sallah a bayan Muƙama Ibrahim, ba ma wannan ba, sai ba wannan raka ta dawafi din da zai yi, sai ko kuma ma ya shafa wannan Muƙama Ibrahim ɗin, yana ganin in bai yi sallah a wannan bayan dab da dab ba, shi yana ga kamar ma ai yanzu dawafin sa bai yi ba, saboda yana da jahilci, saboda bai san cewa ita wannan sallar ma mai matsayinta tukunna, mai matsayinta.
Tana cikin rukunin sallah ne.
Kawai to shi mustahabbi ce kawai, shikenan. Kuma ba lalle sai ka yi ta dab da dab ba. Duk wannan filin da ka samu, in ka samu dama babu cunkoso ka yi a bayan, haka ake so. In baka samu ba kuma, duk inda ka yi ta a cikin wannan abu nan din, shikenan yayi raka ta tawaf, shikenan yayi, matsayin ta matsayin sunna ne. Yin ta a nan din kuma shikenan ne mustahabbi ne kawai, shikenan, ba wani abu ba ne. Sannan a nuna musu cewa wannan kuma dutsen ba wani abin da ya zo a nasi cewa yana da wani falala ka shafe shi ko kai wani kaza ko Ko baka shafe shi cewa ko baka, a'a, ba wani abu, ba wani abin da aka kallafa maka.
Ko in baka shafe shi ba.
Sai ga mutum yana ta gumi, yana ta wahalar da kansa, shi sai ya je ya taba wannan dan abin da duk
Ko ma ya sa kan shi. To wannan abu da sai lokaci ya riga ya taho.
Yawwa.
Wani 'yan abubuwa ne kake ganin har yanzu gwamnati ita ma laifinta ne ko aikin ta ne ya rage a ce an ƙara yin su cikin aikin hajji na an riga an ce an koyi darasi a riƙa yi, har yanzu ba a yi?
To wallahi kusan duk shekarar duniya zaka ga cewa na san ana dawa a yi bita a ga kurakurai da aka samu da kuma
Abinda Bature ke cewa review.
Yawa, review, eh. To amma zaka ga abin mamaki, wani lokacin waɗannan kurakuran sai a sake koma kuma sai a ƙara maimaita su. Ni idan da wani abu da na gani wanda gwamnati ya kamata ta ƙara duba wa alhazanmu shine akwai wani abin da ni na gani da idona kuma ya ɗan tada min hankali. Za ka samu yawanci bayan ƙare aikin hajji, to ban san me ba dai, ban san me dalili ba, akan bar mutane su zauna tsawon lokaci a Makka. Wannan zangon yana ba wa mutane da dama wahala. Za ka ga a irin wannan idan ka je irin asibitocin da za ka ga mafiya yawa ana kwantar da mutane, kuma mafiya yawa in ka duba sai ka ga Kesin sai ga ba.
Zafi.
To kaga akwai abubuwa da yawa ba su da wani wadataccen ventilation wanda mu muka saba da shi a nan. Shi garin Makka haka yake, yawanci dan iskar da ake shaƙa din ta an fi dogara da harkar AC, kuma ga zafi, sai ka zauna a cikin AC, ba kowa ya saba da AC ba. Sannan kuma abin yakan zama lokaci na tunani, ka riga ka gama kana son komawa, tun sati ɗaya kana marmari har ka ji ka fara gajiya. To a irin wannan zaka samu da yawa jinin mutane wallahi yana hawa.
To in dai ba wani dalili ne wanda kaga matsala ce ta sufuri.
Matsala ce ta sufuri, ina da harkar jirgi.
Ya kamata gaskiya, tunda kuma ba shekara ba shekara biyu ba.
A tantance jiragen da
Da nake faɗan wani abu, idan shekarar na ga a Misfala maka yi masauki, an maka tashi lokacin ka bar da asuba, in ka ta a Misfala ɗin nan, in ka tafi za a ga dai duk da yawan adadin 'yan Najeriya da 'yan Afirka ma baƙaƙe, za a ga da ke mafi yawanci na lura Afirka ta Yamma kusan duk anan aka yi musu masauki a wannan shekara din. To za ka ga idan aka tashi duk da irin wannan yawan namu, aka fita aka tafi harami ko aka taso, za ka dinga irga baki can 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 a ciki, saboda fararen sun fi yawa, 'yan Indonesia ɗin nan su ma a wannan bangarori ne, 'yan Malaysia ɗin nan. Sai ka ga duk da wannan yawan namu ɗaya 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 a cikin, amma sai ka ga abinda na ci gaba da kafin wani lokaci sai aka waye gari kawai in aka fito sai ka ga baƙaƙen ne kawai rutututu, fararen duk gabaƙe sun tafi sun bar.
Saboda tsari da suke da shi.
To kaga wannan tsari ne da suke da shi, tsari ne da suke da shi. Sun zo sun yi abin su akan lokaci, sun kuma mai kare akan lokaci.
Sun gama sun tafi kuma.
Yawa Wannan jinkirin da dama daga cikin mutanenmu ba kowa yake kula da ya kiyaye guzurinsa ba. Wani ma wallahi kafin a gama aikin hajji, zaman Makka, zaman Madina da za a yi zuwa Makka, wallahi sai ka samu guzurinsa ya kare. To wannan lokacin da za a yi duk a daddafa za a yi.
Wato malam, kana nan yadda ya samu sabbin jirage da kamfani da ke da wadataccen jirage.
Yawwa. Allah, yawwa. To wannan shine abin da ya kamata dai bisa ga babin shawara a duba don a rage wa su mahajjata wahalhalu. Ya kamata tunda ibada ne zaka je, ya kamata ka tafi cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, ka kuma ainihin da cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, domin Allah bai sa kunci a cikin Wato ibada ba.
ibada.
Yawwa, wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ubangiji bai sanya ainihin wani kunci a cikin ibada ba. To saboda haka wannan ya kamata ni in a kirana ne a duba alhazai. Kuma wannan zangon da ake yi din akwai abubuwa da yawa, wasu a wannan zangon suke lalata aikin hajjin nasu.
Kamar yaya ko malam?
To mala, ana samun haka. Wasu suna lalata wallahi ta musabbabin sha'awa, tsawon gwagwarta da suke ɗauka. Maybe yanzu ya kai kwana 40 da wani abu. Kafin aikin hajji yana da sauƙi, amma bayan an ƙara aikin hajji za ka samu ana aka fi samun matsala. Wasu kuma ana tafiya da masu jini a jika, yara ne, suna da ƙarfi sosai a jikinsu, suna da sha'awa. Kazalika haka su ma ana samun mata wasu a wannan tsakanin wallahi suke lalata, wanda inda an yi da wuri an dawo, to da sun tsira, sun dawo zuwa ga iyalan, sun tsira daga irin wannan hatsari din. To lallai wannan abu ne da ya kamata a ce gwamnati, shakka babu, musamman ita hukumar alhazai ta duba inda da yadda za a yi to a gyara a wannan tsarin, zai ƙara taimakawa sosai.
Da an kammala rukunai komai ya tabbata.
Yawwa, da kammala aikin hajji da komai ya tabbata, to a yi ƙoƙari kuma a tabbatar da cewa-
To malam, ko kana ganin da yawa ne da 'yan Najeriya suka yi shi sanya?
A'a, Baka ji abin da na faɗa maka ba, an maganar yawa ne, ina maka maganar irin su 'yan Indonesia da waye waye, wannan kamar yadda na faɗa, in an taso an biyo layi da za ka gan mu jifa jifa duk da yawan mu, amma kawai in an kai ga cewa an kai bayan sati ɗaya kawai sai dai ka gan mu mu ne yanzu baƙaƙen da duk da yawan mu, sai dai ka gan mu can ɗaya nan ɗaya nan ɗaya, kaga mu kai su yawa ba. To amma wala Allah tunda suna da tsari, kaga ba sa samun irin wannan daɗewa ɗin.
To malam, waɗannan kurakurai ne ka fi ji an fi aikatawa tun daga ainihin niyyar zuwa aikin hajji da aikin hajji da dawowa gida Najeriya? Wannan kurakurai ne kake samun rahotanni ko kake samun labarai cewa su masu niyya da aikin hajji suna aikatawa?
To akwai kurakurai masu yawa wanda ya shafi
To ina ganin kusan malam sai dai mu ce sai wani lokacin ka ƙara dawowa mun ƙara da lokaci ya riga yayi.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, shirin tattaunawa ne ke ne zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan wurin tarayya Abuja, inda muka tattauna da Sheikh Mahmud Yahaya Albataskumi, wato akan maudu'in aikin hajji da kuma fararashi. Malam shine shugaban ƙungiyar ta Baitul Ta'awun da ke Suleja, kuma wato liman babban masallacin Baitul Ta'awun da ke garin Suleja na jihar Neja. A daidai wannan lokaci ne Yahaya Hassan Iyata ke cewa mu yi lafiya.
Alhamdulillah.